Ya je ya kira ta, ta zo, ita ma ta ji haushin abin da Lubabatun ta yi. Ta ce, amma ai da tun daren ka zo, ai sai a kai mata ita. Ta mayar da duban ta gaba ta ce, kawo ta na je na kai ta. Ta ce, a bari sai a ba Zuhura ta shayar da ita, ina ga mijinta ba zai hana ba. Ce, Alhaji ka yi haƙuri, ai da sai uwar shi. Ta ce, to ta san haka ne ita ta ajiye 'yar jaririya saboda zafin kishin ma na hauka, tunda dai Zuhura na gidan mijinta.
Rai dangin goro, sabon shirinmu na rediyo.
Dama yaron nan baya son auren nan, kika haɗa shi da ita, gashi sai wuya yarinya yake sha. Kai kuma Zaharuddin, me yasa ka sanya sunan Zuhura? Ce to saboda Allah yanzu shi kenan bafa sai abin da take so zan yi. Ni fa idan dai tana son zama da ni dole ne ta so abin da ke so. Ya zama mata dole dole ta ce da yarinyar nan Zuhura. A amarya ce ta shigo ta ce ga su Lubabatu sun zo ita da hajiyarta. Aka ce su shigo, a nan dai aka tattauna, aka kuma ba wa Lubabatu laifi. Da ƙarshe ta ba wa Din haƙuri, amma ita fa ta kafe akan cewa ita sai dai ta ce Zuhuriya, don Zuhura ya zama tsohon yayi. Din zai magana, Baffa ya ce shikenan ta faɗi hakan. Ta ɗauki yarta suka fita. Zuhura ta shigo, tare suka ci abinci, Baffa ya mata nasiha duk da ta ki faɗin gaskiyar abin da take ciki. Tana tsaye a farfajiyar gidansu ita da Nazi, ta kai dubanta gare shi ta ce, Nazi, ina da matsala, ina son fidda kuɗi ta akawunt ɗina. Ya ce, me zaki? Nazi yaro ne, yana da ƙarancin shekaru amma yana da hankali sosai, don haka bata tsaya ɓoye mishi komai ba. Tana cikin faɗa mishi tana kuka, ya yadda ya zo gurin. Yana tsaye take faɗa wa Nazi komai. Naziru ya ce da ita cike da takaicinta, yanzu don rashin zuciya kika kwana a gidan? Idan ni ne wallahi tun da ta kulle gidanta sai na dawo gida. Don rashin zuciya shine kika tsaya? Eh, kin ga yadda nake ganin kirkinta? Ka isan matan nan ba ta yi ba. Idan tana ganin ta wulaƙanta ku, ai akwai Allah. Zuhura ta ce, don Allah kada ka faɗa wa Babba. Yadin ya ce, dole a wannan karan ko Jafar ya yadda ko bai yadda ba mu bashi mahalli, amma kada ki ce ni na bayar. Akwai gidaje na kusa da layin ku ana gina su, sai dai ginin bai nisa ba, amma akwai waɗanda aka kusa gama. Mu je ki zaɓi wanda ya muku sai ku zauna. Sai ta ji daɗi, ta ji kuma kunya duk a lokaci ɗaya. Wai yayadin da ta ƙyaure shi ne zai rufa mata asiri? Rayuwa kenan, komai da lokacinsa. Sun je ta gani ta kuma zaɓi wanda take so, sannan suka dire ta a ƙofar gida. Shi kuwa wani je da ya dawo daga masallaci babu Zuhura cikin gida, ya yi saurin bin bayanta amma bai ganta ba. Hankalin shi ya tashi. To ya zai yi? Shi kanshi yana tsoron lamarinsu. Abubuwa da dama suna faruwa, wani lokacin shi kanshi ya san baya yin adalci, to amma haka ya tsinci kanshi, ya zai yi? Shi kanshi idan ya karɓar mata kuɗi sai ya rasa me yake yi da su. To yanzu ina ta tafi? Kuma ya san tana kan fushi. Yana da masaniya Allah ne ya ba shi Zuhura ba don danginta suna so ba. Lalle dole ya zama namiji, dole ya dage, don Allah ya ce tashi in taimake ka. Ya yi wa yara wanka, ya ɗora musu shayi suka sha, ya kai su makaranta, ya dawo, ya ɓalla gado, ya jingina katifa, duk abubuwan da ya kamata su haɗa yana ta haɗa su. Yana cikin aikin Zuhura ta shigo, ta ce, wani je sanda aiki. Ya harare ta, ran shi a ɓace ce, kin tambaye ni kika fita? Sai ta sanya dariya ta ce, ka manta ni ce mijin kai kuma matar? Ya murmushi jin kalaminta, dama haka yake so ya ji, alama ta huce kenan. Ta ce, ai haƙuri yalla bai. Ita ba wai laifi kika yi ba don kin fita, laifin ki ɗai kin fita da asubahi, ba ki tsaron abin da zai faru? Ta ce, haka ne, a lokacin zuciyata ta cushe, amma yanzu komai ya wuce. Za mu je ka ga gidan da za mu koma. Sai dube ta cike da tsananin mamaki, baki sagale ce, kama mana kika yi? Ta ce, eh to, ni ban san yadda abin yake ba. Ce haka ne. Ta fito fili ta faɗa mishi duk yadda suka yi da su yaya din, saboda ita ba ta yi mishi ƙarya, Ko ba ta yi niyyar faɗa mishi magana ba, idan dai ya tambaya to za su sanar da shi. Ya ce, to ya zan yi, amma kada ki nuna wa Din na san gidan shi ne kamar yadda ya buƙata. Ta ce to. Haka suka yi shirin tashi, ta sanar da makota don tana zaune lafiya da kowa, babu wani abu na rashin dacewa da ke haɗa su. Hajiya Ladi ta shigo, ta ga gida a hargitse, ta ce, Zuhura, ya dai? Kai tsaye Zuhura ta ce da ita, tashi za mu yi. Ya ce, au, ba gidanku ba ne damun? Ta ba ta amsa, eh, haya muke yi. Kai Zuhura, haya kuke yi amma kuke zaune a nan? Ta ce, to yanzu ba gashi za mu tashi ba? Haka ne, zan tafi jibi, kaya na kawo wa yara, gashi duk ba sa nan. Zuhura ta yi godiya sosai, ta ce, bari na zo mu je ki ga gidan da za mu koma. Ta ce mata to. Suka fito, ta ɗauki Zuhuran a mota ta suka je, lokacin ana fenti. Ta ce, kai, gidan ya yi kyau, amma wani je ya yi ƙoƙari. Me yasa baki min magana na kawo miki kaya ba? Zuhura ta yi dariya ta ce, idan zan sake zan yi miki magana. Haka suka shirya suka koma sabon gidansu cikin rufin asirinsu. Ya na zaune shi da Nazi suna tattaunawa duk akan al'amuran Zuhura. Din ya ce, jibi zan je umra, ni wallahi Zuhura zan je na yi wa addu'a, Allah ya kawo mata sauƙi cikin lamuranta. Nazi ya ce, ya wai kai baka jin haushin abin da Zuhura ta yi maka ne? Ya ce, to ya zan yi Nazi, zuciyata tana damuwa da Zuhura, ba na son ɓacin ranta ko kaɗan, ina so na ganta cikin walwala kamar kowane ɗan adam. Ce to ya yadda, Allah ya bar zumunci. Kawata Basira ta dawo daga Afirka ta Kudu don sun jima a can ita da Alhaji Salis, ta ga Zuhura fes da ita, hankalinta a kwance, ta ji daɗin ganinta da ta yi a haka. Da za ta taho tare suka taho, ta zo ta ga sabon gidanta. Yadin ya sai wa Zuhura irin motar nan a kori kura da manyan kuloli don kunun aya bata daina ba, ana kai mata inda ake kai mata. Haka kayayyakin da take sayarwa, abu dai ya ci gaba, buɗi Allah ya buɗa. Yadin bayan ya dawo daga umra ya ce ta tuntuɓi Jafar, idan ya amince za ta soma zuwa Dubai, sai a yi magana da Hajiya Ladi don a san yadda abubuwan za su kasance. Ko ta faɗa mishi ya jinjina lamarin, ya ce, kai Zuhura, ina jin tsoron rayuwa. Zuhura, zuwa ƙasashen waje idanunki su ƙara buɗewa, ina jin tsoron kada fa ki juya min baya. Ta ce, ha ba wani je, idan na juya maka baya ai sai duniya ta zage ni. Ya ce, to zan yi shawara. Ta ce to. Kada ku ɗauka wani zai ya daina a caɓa, yau tun da safe fita yawon a caɓa bai dawo ba. Zuhura abin yana damunta, tunda idan ya fita zai dawo ya ci abincin rana, amma yau har 10 na dare bai dawo ba. Yara duk sun yi bacci amma bai dawo ba. Ta ɗan ja tsaki kaɗan ta ce, oh, wani je ya ƙi riƙe waya, yanzu da yana da ita aida na san inda yake. Halin Jafar sai shi. Don yanzu Jafar ya dage da aiki kuma yana tara nashi, domin ko gishiri ba yadda Zuhura ta saya mishi. Komai Jafar zai yi daidai ƙarfin shi, don yanzu yana jin wani karsashi a cikin zuciyar shi, don a da komai niyya baya iyawa sai abin ya shiririce. Misalin 11:30 na dare, Jafar ya jiyo don dawowa gida daga yawon a caɓa shi, ya tsaya ya sayo bankararrun kaji guda biyu, ya sayo yara yogurt irin mai daɗin nan, ya nufi gida. Yana ji a ranshi shi ma ya yi abin kirki. Ya ɗan gota wani tafkeken gida, sai ya ji an ce, ya so ya wuce, amma sai ya tunanin ƙila wanda zai ɗauka ɗin hanyar shi zai, don haka sai ya tsaya. Mutumin tsaye da doguwar riga da slippers wanda akasari masu kuɗi ko 'yan gayu maza suka fi amfani da shi. Ya ce, za ka kai ni Straight Road? Jafar ya ce, wallahi ba can na yi ba, gida zan je saboda dare ya yi. Mutum ya ce, yaro, don Allah taimaka mu. Jafar ya jim zuwa can ya ce, to mu je. Mutumin ya hau, ya ce, har na kwanta na ga bai kyautu na kwanta babu kuɗi a aje ba. Kwanaki 'yan fashi sun shiga ba kuɗi sai kayan kuɗi, sai da suka yi wa yara na 'yan mata fyaɗe. Shi.
Yasa ba na son na zauna babu kuɗi a jikina. Kuɗin zan je na fito da shi. Allah ya sani ina tsoron 'yan fashi a rayuwata. Jafar ya gyaɗa kai, yana mamaki irin wannan zuba haka da mutumin yake mishi. Misali, sai a ce ɗin shi ɗan fashi ne, baya gudun abin da zai iya zuwa ya dawo. Haka ya kai shi inda zai je ya ɗauko shi don maido shi. Suna tafi sai Jafar ya ce, don Allah ku daina irin wannan magana idan an ɗauko ku akan mashin, saboda ba ku san halin wanda ya ɗauko ku ba. Ya ce, eh wallahi ko haka ne. Jafar ya ce, rayuwa ce, yanzu dare ne. Na ɗauka ka ce min kuɗi za ka karɓo, idan ni mai son zuciya ne sai na buge kana karɓe kuɗin. Mutum ya sake jinjina kai ya ce, lallai haka ne, rayuwa kam yanzu sai a hankali. Jafar ya ce, ka dube ni ka gani, digiri ne da ni kuma daraja ta ɗaya nake da shi, amma na rasa aikin yi sai a caɓa, ga nauyin iyali, ga abin da za a ci, sannan uwa uba muhalli. Sai mutum ya gyaɗa kai cikin jimanta lamarin ya ce, yanzu digiri ne da kai? Ya ce, wallahi Alhaji haka ne. Ce, kai, Najeriya sai a hankali. Jafar ya ce, ƙwarai kuwa. Ya sauke shi, mutumin ya ce, ba ni lambar wayarka. Ya dariya ya ce, yau ni ina da waya sai dai ta matata. Mutumin ya dariya ya ce, idan babu damuwa ka bani, da wani lokaci zan kira kana gida? Jafar ya ce, da safe da kuma dare. Ce, to na gode, nawa zan baka? Ya ce, a ko nawa ma. Ya ce, aka faɗa. Sai Jafar ya murmushi ya ce, dare yana yi, ka bar shi kawai. Ya ce, a idan na yi haka na yi zalunci. Sai ba shi ₦2,000. Jafar ya ji daɗi har cikin ran shi, ya yi godiya, ya tuka babur ɗin shi ya yi gaba. Ya samu Zuhura ta zuru, duk tsoro ya kama ta, tana jin ƙaran mashin ɗin shi ta tashi. Da sauri ta buɗe mishi ƙofa, suka dubi juna shi da ita. Ya yi murmushi tare da lakutar gefen fuskar ta ya ce, bebi na, na yi laifi, kai na bisa wuya. Ta sha kunu ta ce, ka ta mun da hankali wani je. Ya ce, ai mun afuwa. Ya kafa mashin ɗin shi, kai tsaye wanka ya fara yi, sannan ya sanya jallabiya suka zauna. Ta kawo mishi abinci, shi kuma ya mika mata leda da ya shigo da ita. Ta ɗauko faranti ta juye, suka ci suna kallo suna hira su cikin farin ciki kamar ba su haɗu da matsaloli ba. Su kan ko haka Allah ya ba su sun gode masa, saboda a yanzu sun fi ƙarfin komai. Don a caɓa Jafar na riƙe su, haka sana'a da Zuhura take. Sai dai har zuwa yanzu Jafar ya ƙi amincewa Zuhura ta keta hazo ta je Dubai. Ba mugunta ba ce, illa yana jin tsoron kada idanunta su buɗe ta mayar da shi sakarai. Don ma ya san soyayya shi tana tasiri a zuciyar Zuhura, kuma ya amince mata saboda ya tabbatar ba za ta ha'ince shi ba. Yanzu cikinta ya girma, haihuwa ko yau ko gobe. Jafar tun kafin a haihu idan ya je a caɓa shi ya dawo sai ya ɓoye kuɗin shi. Sai gashi ya sai manyan riguna guda biyu ya ajiye, ya sai buhun shinkafa, ya sai katan na taliya, mai da magi. Kayan abinci kaf waɗanda idan ta haihu za a buƙata babu abin da bai saya ba. Fulawa har ledon da za a zuba irin take away ɗin nan, har lemun katan biyu duk ya tanada. Yana jin ƙarfin zuciya a yanzu, yana jin shi ma zai iya duk abin da namiji zai yi wa matarsa. Yana ji zai iya wa Zuhura komai saboda halaccin da ta nuna mishi. Suna zaune ce, Zuhura, kayan bebi nake so set 8 da mayuka, takalmi, bargo da net da duk komai. Nawa zan kashe? Ta yi murmushi ta faɗa mishi adadin kuɗin. Ya ce, to zan baki rabi, ki bani kayan, rabin kuma na cika daga baya. Ta ce, to wani je. Ta karɓi kuɗin, washe gari ta kawo duk abin da yake buƙata. Ya ce, to sai kayan fitar suna na ki biyu na yara kowa ɗaya, shi ma nawa? Ta faɗa. Ya ce, idan na gama biyan wannan sai ki kawo. Ta ce, to. A taɓa na gaya mishi nan da nan sai komai ya buɗe. Tuni sai komai tun kafin suna, sai ke ji a ran shi alheri yana tare da shi. Kafin haihuwa babu abun da bai saya ba, kuma shi ya sayi abun shi. Wannan karan a gida ta haihu, daga ita sai shi. A gaban shi ta samu ‘yarta mace mai kama da Jafar sak.
Tana faɗuwa ya ce, "Barka da zuwa Futuhatul Khair, kin zama mabuɗin alheri a gare mu." Jafar shi ya yi duk aikin haihuwar, ya gyara gidan, ya sanya turare, shi ya wanke bebin su, don duk wani aiki babu abun da wani je bai iya ba. Wani sabon makotanta da suka shigo sai sha mamaki. An yi hidimar haihuwa cikin buɗi. Ranar suna yarinya ta amsa sunanta Futuhatul Khair. Sunan Futuha ya zo musu da alkhairi sosai da kuma buɗi a rayuwa, don wannan haihuwa ta samu turamen atamfofi sun fi 100. Shi kanshi wani ji ya samu gudunmuwa daga abokansa waɗanda duk ya ƙauracewa, don shi sai da ya bar hulɗa da kowane aboki. Zuhura ita ce aminiyar shi, ita ce abokiyar shi, sai 'yan yaran shi da kullun ƙaunarsu tana ran shi. Muradin shi Allah ya ba shi abin da zai musu hidima da shi. Sati 2 da haihuwa, kuɗaɗenta aka sai mata wani tafkekin fili, gashi a bakin titi. Fili biyu ne a haɗe. Sai da aka saya, aka yi musu takardu, aka kewaye, sannan aka faɗa mata cewa aikin Nazi da yayi ne a kuɗaɗenta da take kasuwanci da su. Ranar da suka faɗa mata ta yi murna sosai, ta yi ta yi musu addu'a. Wani je na dawowa daga acaɓa ta sanar mishi, ya ji daɗi sosai da sosai. Washe gari da shi da ita suka je suka ga gurin. Yayin ya ce, "Sai ku gina, ku zuba kantuna a gurin duk a bada haya ko?" Wani je yana zaune cikin tunani, ya sani duk samun da Zuhura take bata canza mishi ba, sai ma ƙara nuna mishi ƙauna da take yi. Amma ya za ta sai fili babu hannunsa sai ‘yan uwanta? Tana jin tsoron kare ci mata kuɗi kenan? Lalle Zuhura ta yi mishi mummunar fahimta. Ya sani abin da ya mata a can baya bai kyauta ba, shi ma ya rasa dalilin da ya sanya shi yake ci mata kuɗi. Yawanci hidimar ɗan uwan shi da su, wato yanzu ta daina yarda da shi. Ya kamata ya ɗauki hankalin shi daga kan hidimarta, ba zai sake yadda mace ta taimake shi ba, ko da ko sai don yi musu hidimar da Allah ya ɗora mishi. Wannan gidan ma zai bar musu gidansu, ko kuma su sanya mishi kuɗin haya ya dinga biya, don yana jin tsoron gorin mace. Yau ga abin da Suleiman ke jiyar mishi ya soma zuwa, don Suleiman ya sha sanar da shi, "Jafar, ka ɗauki aminci ka danƙa wa matarka, kamar yadda mata suke cewa namiji ɗan kunama, to ita ma haka mace take ‘yar maciji, idan ta sare ka babu maganin dafinta." Gaskiya ne. Ɗan uwan shi ya ba shi shawarar ya yi watsi da su, saboda a tunanin shi soyayya ce mai tsafta tsakanin shi da Zuhura, babu ha'inci a cikinta. Amma yau ta nuna mishi ita bata amince mishi ba saboda kuskuren da ya yi mata. To ta manta ɗan adam ajizi ne, domin shi ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Jafar ya sake dagewa wajen ganin ya nemi na kanshi. A yanzu ya yi wujiga wujiga, ya yi baki, ya rame ainun. Ita kanta Zuhura ta rasa gane kanshi, don a da idan mashin ɗin shi ya lalace zai ce mata ta ara mishi kuɗi ya gyara, idan ya gyara ko ya bata bata karɓa. Yau mashin ɗin shi ya fi sati da lalacewa ya ajiye shi, sai ya fita yawon neman birkilanci. Idan ya samu aikin gini ya yi, idan bai samu ba ya yi singa, har da ko idan ya samu sai yi. Jafar namijin duniya, ya samu na cefane da wanda za a ajiye. Haka Jafar ya ta yi har ya gyara mashin. A yanzu Jafar ko kunun aya ya sha zai biya kuɗin. Ran da ya fara bata, ta nuna mishi damuwar ta ainihin, ta ce, "Wani je mene maka ka sake min kana azabtar da ni? Ina damuwa, ka yi haƙuri idan laifi ne maka, ka sake min, wallahi ba na jin daɗin rayuwata." Ya dube ta yana dariya ce, "Baby na, matsayina nake son karɓa a gurinki, so nake na koma ni ne mijin, ke kuma ki zama ke ce matar." Hawaye na fita a fuskarta, amma kuma dariya take, ta ce, "Honi, ai dama kai ne mijin, ni ce matar." Ima ya sa dariya ce, "Baby na, yi haƙuri ki dinga karɓar kuɗinki, kin ga ban taɓa baki jari ba, ni kuma bana so na karya shi, na fi so kullum ki samu ci gaba." Ta ce, "Honi je, tun da jarin bai karye ba sai yanzu da na tara rumbun nan." Ya murmushi ya ce da ita, "Baby, da ni da ke dun mun sake wa juna. Ina son don Allah duk abin da na kawo shi ki Shi zaki dafa. Ba na so ki min ciko, don kuma ban kawo ba, to idan kin yi ku cike da 'ya'yanki, amma ni ki daina ajiye min, kin ji baby na? Idan kin yi min haka, kin min abin da zan sanya miki albarka kuma zan yi farin ciki. Takaici ya kama Zuhura, lalle akwai abin da ke damun Jafaru, lalle ta yi mishi wani abu. To ta yaya za ta gyara? Ta yaya za ta gano? Lalle za ta zuba ido ta gano ko me ta yi mashi. Ta dube shi fuskata da hawaye shaɓe-shaɓe ta ce, idan na yi haka na faranta maka? Ya ce, hmm. Ta ce, an gama honni je, ai zaman aure nake, shi kuwa zaman shi zaman ibada ne. Haka suka ci gaba da rayuwa. Wata ranar Juma'a ya dawo daga masallaci, ya sha farar shadda, manyan kaya, ya yi fes da shi, ya je sallaya, ya aje ledar da ya shigo wa yara da ita da rake, don baya dawowa haka idan da ya fita sai ya shigo wa yara da wani abu. Idan ya shigo hakan to ba shi da kuɗi. Nasima ta ɗauka ta wanke tas ta kawo. Suna zaune kowa yana ci, ya dubi Futuha da ke rarrafe ya ce, ke ba kya ci? Ya ɗauke ta ya dubi Zuhura ya ce, na tara kuɗi na, ina son zan kama mana gida. Gaban Zuhura ya faɗi. Abin da Hajiya ta yi musu ya dawo mata kamar yanzu abin ya faru. Ta ce, wani je ka san abin da kake cewa? Ka san abin da kake son yi kuwa? Muna cikin rufin asiri kake son ka tona mana? Ya ce, da kyau, to ya zama lalle ko mu kama haya ko mu koma gidan Suleiman. Ta ce, na fuskanci kwanan nan wani rikici kake nema. Abin da ka faɗa ba zan yi ɗaya a ciki ba, in ya so ka yi duk abin da ka ga za ka yi. Ta dubi yara ta ce, maza a je waje a yi wasa. Suka fice daga ɗakin, da mai da duban ta gare shi ta ce, na san Suleiman baya so na kuma ɗan uwanka ne. A yanzu muna cikin rufin asiri, ni na san shi yake zugo ka duk abin da kake yi, saboda kaga ina kau da kai. Ni fa a yanzu na yi hankali sosai, na san mai kyau, na san mara kyau. Ni ma a yanzu zan sanar da kai ko mu zauna har zuwa lokacin da Allah zai hore maka, ko kuma kai ka koma can gidan naku, amma ni ba zan je ka kama haya ba ya gagara a yi mana wulaƙanci. Eh, haka ne Hajjaji, na ji, to mai gidan nan ya yanka mana kuɗin haya sai na dinga biya. Abin da kake so ka ce dama kenan, za a yanka maka ba shi kenan ba. Yauwa, kin ga haka yafi, hankali na zai fi kwanciya, kin ga zan koma mijin. Ta dube shi cike da jin haushin kalaman shi, a ganin ta bai dace a ce Honije ɗinta na faɗa mata haka ba. Ta ce, Honije, na fuskanci wannan kalmar na yi maka ciwo. Ta ce, sosai ma, idan ki gaya min haka zan ji kamar kin cika min wuƙa, zan ji kamar na yi kuka. Ta ce, to saboda me tun farko baka nuna min ba? Ta ce, to ya zan yi da ke? Ya miƙe, ya cire kayansa, ya sa kayan acaɓa ya fita. Zuhur gaba ɗaya ta rasa sukuni, wannan abin takaici da me yayi kama. Sallamar Basira ta ji, ta tashi da fara'a ta tattare ta, suka zauna suna hira. A nan Zuhur ta sanar da Basira halin da wani je ɗinta ya sake. Ta ce, kin ga, ki ce mishi kin faɗa wa yayi din ya ce ya ba da 50,000. Idan ya bayar ki cika ki sayi fili sai ku yi gini ba tare da sanin shi ba. Zuhur ta ce, ai an saya mu. Basira ta ce, wancan naki ne, wannan saboda yara. Kin ga yaranki duk mata ne, hidimar ya mace yawa ce da ita. Ta ce, to. Basira ta ce, ya zancen zuwa Dubai? Ta kyaɓe baki ta ce, ya ƙi amincewa. Ta ce, ni kuwa kin ga Alhaji Sale za amince, ki ce za mu ringa zuwa ni da ke mana, idan wannan ya je wannan sai ya je. Zuhur ta ce, yanzu ita Hajiya Ladi ta fi fita zuwa China. Basira ta ce, to ya ciniki? Ta alhamdulillah, kullum buɗi zuwa yake. Ta ce, to Allah ya buɗa. Sallamar Hajiya Ladi ta sa suka amsa, hira sosai suka ringa yi. Ta ce, an kawo kaya. A gaskiya Zuhura an zama manyan 'yan kasuwa.